Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 26 daidai ga watan Ramadan, Juma'a ƙarshe a Ramadan na wannan shekara kenan. Domin daga wannan Juma'a kuma shi kenan a dai cikin Ramadan dai na bana babu wata Juma'a. Allah, Allah ka samu dace. Allah ka azurta mu da karɓar azuminmu. Kai mana baiwar dacewa da daren Lailatul Qadr. Ina tambayoyin mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Ubangiji ya ƙara sabati.
Amin.
Ya ce malam, idan ina fitar da zakka fitr da gero sai bai kai ba, zan iya ƙarasawa da masara?
To, zakar fidda kai manufar dai waɗanda za a ba su a wadatar da su gabarin roƙo ko tambayar a ba su. Ita ce manufar. Kuma ya zamanto abinci ne ba kuɗi ba kamar da muka sha faɗa. Wanda ya fidda zakar fidda kai ya ce shi kuɗi zai bayar ba abinci ba, ya saba ma sunna. Kuma ba za mu ce zakar ma ta yi ba, dan ya saba makarantar annabi. Masu cewa to ai suna buƙatar kuɗi, sai muka ce annabi sallallahu alaihi ya san da buƙatar kuɗi amma ya ce a ba da abinci. Sai ka tsaya kan sunna. To tambayar ita ce, shi yana fitar da gero ne, geron nan kuma sai bai kai ba, to zai iya ɗebo misali kamar dawa, me zai hana? Za ka iya, tunda ana la'akari da abinci ne ba sinfi ake buƙata ba. Asnaf an ambace su, a fitar da iqit, cikui, a fitar da kaza kaza, waɗannan dangogi guda huɗu. Amma a ruwayar kuma ɗan Abbas, duk abin da yake abinci ɗuhratan lis-sa'im wa tu'matan lil masakin, duk abin da yake mutane na cin shi, ko da garin kwaki za ka yi fidda zakka fidda kai. Kwarai, ka bayar da misali gero, to bai kai ba, sai ka ce to ina da gari yayi, dan ana cin garin kwaki. Amma inda za ka zo ɓangaren fidda abinci na amfanin gona ne, za ka fitar madawa da masara, kuma wannan layin su daban. Amma nan zakar fidda kai ce, zakar kono ce. Allah ya sa an fahimci wannan bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubangiji Allah ya ƙara lafiya da imani.
Amin.
Ce malam, ina cikin wani yanayi, zuciyata duk abin da muka yi da rana mai kyau ko mara kyau sai ta riƙe. Idan na kwanta bacci shi ne ta maimaitawa. Malam, a taimaka min da yanayin da zan fita daga cikin wannan yanayi.
Ita zuciya dai ba wanda yake iya mata sai mahalicinta. Abin da ya kamata mutum ya gamsu kenan. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yafi kowa daraja da matsayi yana addu'a, yana Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dini. Ubangiji ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata a addininka. Suka ce ya manzon Allah, tsoro kake? Sai ce a'a, ai zukata a hannun Allah suke, yana juyawa kaifa ya sha, yanda yake so. Sai ka roƙi Allah kar mutum ya gamu da mummunan ƙaddara. Mutum ya waye gari yana mumini, kafin yamma sai Allah ya gotar da zuciyar saboda wani mugun abu da mutum ya a'udhu billah. Shi yasa kullum muke addu'a, rabbana la tuzigh me qulubana. Kaga masu rabbana la tazigh suna mummunan kuskure. Duk mai ce rabbana la tazigh, ta tazigh, to yana barna. La tuzigh ake ci. Ka je ka kalli wannan tafata ce ko kasara ko rufa. Ku duba Qur'ani mana. La tazigh ne ko tuzigh? Tuzigh rufa ce. In ka ce tazigh kai kuskure. Ma'ana kuma ta rushe. Domin tuzigh daga ainihin azaga yuzighu tuzigh. Fi'ili ne muta'addi. An gane ko? Yawa. Amma tazigh fi'ili lazimi ne. Zaga yazigu tazigh. To kuskure ne ka ce tazigh. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana. Ya Ubangiji, kar ka Karkatar da zuciyar shine wannan wuri. To amma dangane da abin da ke yawo a zuciyarka, in mummuna abu ne ya dinga binka, yana farautarka, yana mamayarka har sai kai bacci. To nan ne fagen dagan yake yi. Kaddara wani ya yi maka ba daidai ba, ka bashi bashi misali, ya ƙi biya ka, kuma yana da hali ya biya ka. Sau ne ya ci gaba da damunka, ka kwanta ka kasa bacci, abin ya dinga nannagar zuciyarka. Wani ai fitina ce. Saboda duk abin da zai kai ka kasa natsuwa saboda wai wani abu na bacin rai, to ai tashin hankali ne gare kai. Kai da kake da la hawla wala quwwata illa billah, kai da za ka yi wata faɗin hasbi Allah wa ni'mal wakil, da irin su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan shine. To amma abu mai daɗi da kai shi kuma sai ka ci gaba da samun annashuwa. Allah ya baka iko ka ciyar da mutum 100 da azumin nan, dole ka yi farin ciki. Ai shi abin kirki za ka ji yana da daɗi ai. To idan abin kirki da kai ka ciyar, ko misali duk sati ka sauke Ƙur'ani a azumi, duk sati, yau ba juma'a ba, duk juma'a sai ya yi sauka, ai sai ka ji daɗi ai. Wannan jin daɗin ba laifi ba ne, muddin ba ka je kana ta faɗa dan aji kamar kana riya kenan. Kawai dai sai ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Ba wai ka dinga aini kun ji ma ga abin da nake la, wannan bai kamata, sai bata maka aiki. Araftu? Amma wancan mara daɗi za ka ci gaba da yawan ta karanta al-azkar. In abin ya zo maka ka kore shi, ka kore shi da zikiri. Ko da ka faɗa baki karke jin bai ji ba, kar ka damu, ka ci gaba da maimaitawa. Ba ka rasa ladan alkhairi da Allah ta'ala zai baka. Amma kana ta la'ana, kana ta tsaki ka, to sai hana ka natsuwa, bai kuma kamata ya hana ka natsuwa ba. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ya ce malam, ka yi mun bayani mana warkakke dangane da ƙasar.
To warkakke dai sai dai Allah ya warkar da kai. Ni dai sai da in yi bayani gwargwadon hali abin da Allah ya abin. Saboda ita matsala ta fatawa, ka iya ce to na je wuri kaza, malam wani ce, malam kai ko me ka ce? Akwai masu wannan abu. Shi yasa ni in za ka zo da tambaya kar ka ce da ni malam wani ga abin da ya ce. Dan ni ma za ka je ka ce malam wani ga abin da ya ce. Mai da shi, narkar da shi tambaya kawai. Na fata an gane ko? E babu laifi ka samu matsala ta shige ma duhu, wanda ya yi maka fatawa ta farko ba gan shi ba ka tambayi, wannan babu laifi. Wannan kenan. Ƙasaru, ma'anan ƙasaru daga ƙafun sadun ra, ƙasara ya tawaye sallah. An taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Ƙasaru sallah ce da ake taƙaita sallah mahudunciya ta zama biyunciya. Kun gane Hausa? Mahudunciya ma'ana mai raka'a huɗu ta koma raka'a nawa? Biyu. Kenan ƙasar ashe ba a yi sai a salloli guda uku. Haka ne? Azhar, la'asar da me? Lisha. Ana magariba ƙasar? Ana ma asubahi? Abadan. To wannan shine. Menene hukuncin ƙasar? Sunna ce mai ƙarfi da ba a so mutum ya bari. To amma nisan tafiyar mil nawa ne? Suka ce mil 48. Idan ka canza shi zuwa kilo zai ba kusan 70 da wajen uku ne ko da biyar. Kenan daga nan zuwa Kora ba ƙasar, don Kora ba ta kai wannan nisan ba. Daga nan zuwa Minjibir ba ƙasar. Daga nan zuwa Bichi, Bichi ta kai kilo 80. Daga nan zuwa Gunduwawa, zuwa Gezawa, zuwa Jogana, duk babu ƙasar a bisa wannan fahimtar. Amma kuma bisa doron bayanai da suka fi wannan kyau, duk garin da ke amsa suna tafiya za ka yi ƙasar. In zan je ko zan yi ƙasar domin tafiya ce. Saboda mutanen Kano kan ce, e ya yi tafiya, Zuwa Kura. Kura tana amsa sunan tafiya ko ba za ta amsa ba? Amma daga nan zuwa misali biyu ke sabuwar biyu ke, ba za ka ce tafiya ba, don cikin gari ne. Ba mamaki kuma ta fi kilomita ma 20 daga nan, amma tun da cikin gari ne. Akwai cikin biranen duniya da sai ka yi tafiyan kusan kilomita 100 kana cikin gari. Ɗauki irin su Tokyo, birin ɗimari ɗin birane misali. To muddin kana cikin birnin ne ba a cewa ƙasar, don ba tafiya ba ne a bisa istilahi na mutanen da ke zaune a wurin. To mun fi so mu tafi akan wannan fahimtar cewa inda mutanen wuri suka yadda wuri kaza tafiya ne, wannan shine al'urful adi, urf a al'adar mutane, kuma kullum al'adu na mutane ana aiki da shi. Dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa bihi mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta umura. In ji mai dokokin shari'a guda. Saboda haka al'ada kenan. Araftum? To ƙasar nan mai tafiyar saƙo zai yi ko dai wanda shi tafiyar ba ta sabon Allah ba ce? Sai muka ce kamar shan azumi ne, mun sha faɗa ai. Muddin dai musulmi ne ya yarda abin da yake nan ba shi da kyau, amma ya samu ƙarfin zuciya ya yi, ba za ka hana mashi ƙasar ba. Musulmi ne zai ƙasarin shi, laifin shi daban, wannan ibadan kuma daban. Raftun? Sannan kuma in ya je zai yi kwana nawa ne? Daga nan ka tafi Lagos da zumar za ka yi kwana 7, to za ka ci gaba da ƙasar, magana mafi kyau har ka dawo. Cewa in za ka yi kwana 4 ne tukun, akwai wannan ra'ayin a malikiyanmu, amma gaskiya ba ita ce magana ko mafi rinjaye mu a fahimtar mu ba. Muddin sunanka matafi za ka ci gaba da ƙasar har ka dawo daga inda kai, saboda nusus na sahabbai. Ibn Umar an ce yayi kusan wata 6 yana ƙasar a cikin tafiyar shi misali. Akwai masu maganin inda za ka je karatu a wani gari, wata ƙasa, to har ka bar garin ka ci gaba da yin ƙasar. To sai dai ka sani duk inda ka tafi kana ƙasar, in ka ga ana jam'i kuma to ka aje ƙasar ka shiga cikin jama'a ai da kai. A fahimtum? Tayyib. Na zo na taso daga Sokoto zan tafi Kaduna, sai na tsaya a Kano. Kun fahimce ni? To kuma sai na shigo na ga mutane suna sallah, su cikawa suke, ni kuma ƙasar nake. Zan bi su? Zan bi su. To in na bi su ya zan yi? In na bi su sai na cika sallah, ƙasarunka ta faɗi. Amma akwai amsoshi ne guda huɗu idan mutum matafiyi ne ya bi waɗanda suke cika sallah. Fatawa ce huɗu. Ta farko, ya yi raka'a biyu ya sallame tafi abin shi. Wannan fatawa tana nan amma ba daidai ba ne. Wadda in ka sallame sallah ka taɓa ce. Ta ya za ka riga liman sallah? Ɗaya kenan. Na biyu suka ce a ai idan aka yi sallah raka'a biyu ɗin nan to ya zauna kada ya sallame. Shi ya zo iya gejin shi, ya zo unguwar shi kawai ya zauna ya yi ta. To ainihin ma wannan kuskure, domin hikimar da ta sa aka ce ka yi ƙasar don ka samu ka tafi harkar ka ne. To kuma ka zauna kana ta ado, to ba gar ka cika sallame. To wannan fitowar tana da, amma ita ba ta da ƙarfi. Na uku suka ce la, ka tsaya kawai ka daidaici, in sun yi biyu sai ka shigo. To kila wannan dama dama, amma ita ma ba daidai ba ne. Fatawa ta huɗu, in ka bi su automatically ka cika kawai. Idza iqtadaita bil muqimin wa anta musafir yatahattamu alayka al itmam, cikawa ta wajaba akanka. Amsa nawa kenan? Cikin su wace ce daidai? Ka cika. Amsa ta biyar, su baka dama ka ja su. Shikenan. To malam wuce, to ni kun san ni matafiyi ne, zan yi raka'a biyu ku cika. Cikin biyar ɗin nan biyu ne kawai daidai, sarakun ka ba su. Ina fata dan uwa ya sami waraka ko da dai a gurguje ne dangane da amsar tambaya. Fi su'al?
Sai tambaya ta, sai kuma za mu je ga aya ta gaba ko? Ita ce aya ta 141 a cikin suratu Al-An'am. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Aya 141 Allah ta'ala ce wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat. Allah shine wanda ansha'a ya halicci ya farar, an gane ko? Shine wanda ya halicci ya kuma samar da jannatin gonaki ma'arushatin waɗanda ke da wato amfanin gona masu liblibniya, masu bin ƙasa, wanda ba su da sangali, su ne ma'aru, wanda suke kwance kamar kankana, kamar yaɗiya. Kun gane? Suna tsayuwa ne? Suna da sangali? Ba su da shi. To su ne ma'arushat. Za ka ga yani shuka malam a kan gini malam kawai ta baje kanta misali. Kaga ba ta da misali tushe ko kafan tsayuwa, ba kamar mangwaro ba ne. To Allah shi ne ya samar da su a haka, yadda kake da wasu dabbobin da su ma ba su da kafa, sai da su ci gaba da crawling suna jan ciki kawai misali. Araftum? Wa ghayr ma'rushat, da kuma wanda suke ba shimfiɗaɗɗu ba. Wasu suka ce in ka ce ghayr wanda suke kan tudu, wanda suke kan tudu, ma'arushat da suke kan ruwa. Dan ga gansu. Yanzu misali idan ka ɗauki bado, kun san bado? Bado aka mai take? Yawa. Kainuwa fa? Bambancin bado da kainuwa dukkan su da 'ya'yan ruwa ne, ina tsammani. Amma wanne ake ci to? Bado. Kainuwa fa? Ba a ci. Wai kainuwa da shan Allah ba da shan mutane ba, da shan mutane ne ko ruwa ba a sha ba. Kakan son da magana ba. So kaga Allah shine ya halicci ainihin wasu halittun ga suna a shimfiɗe, wasu kuma ba shimfiɗe suke ba. A nuna maka iyawa ta Ubangiji jalla jalaluhu. Araftum? Yani sannan kuma sai ce wan nakhla, da wato iccen dabino, wa zar'a. Zar'a. Allah ce afara'aytum ma tahrufun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. A cikin sura mai lamba 56 al-waqi'a, Allah ce ku kalli abin da ku kuke noma, ku kuke shuka su ko muke shuka su. Tazra'una ke kuke yi, kuna ku ne kawai ku ba da iri a ban ƙasa, amma fitowa germination ba aikin ku ba ne. To Allah sai ya ambaci cikin abin da yake halitta wa zar'a, kuma waɗannan shukoki mukhtalifan ukuluhu, waɗanda ke da wato abin da ake ci mabambanta. Masara zar'u ne, gero fa zar'u, dawa zar'u ce, sai ko me? Na'am? Alkama, ka gani ko? Shinkafa da sauransu. Har acca? Kun san acca? Ƙwarai, gero fa ya shiga. Menene ɗan uwan gero? Maiwa, a wata Hausa dauro. Duk zarra ne wannan misali. Kuma subhanallah, kuma kowanne ka sa baki ɗanɗanon shi daban. Ai ma kunun gero, ai ma kunun dauro, A yi maka kunun misali masara ka ji Allahu akbar. To Allah ta'ala ya ce mun yi su ne kuma ga sunan wato ukuluhu, cinsu abinda suke samarwa na ci mabambanci ne. Zaitun, ga kuma zaitun, war rumman da rumman, mutashabihan masu kama da juna, wa ghayra mutashabih, wasu kuma sun bambanta a kaman, amma suna ɗaya ne. Sai Allah ce kulu min thamari, ku ci daga 'ya'yan iccen abin da aka gaya muku ɗin nan, ko daga amfanin da aka samu. Idza athmara, in har ya ba da amfanin da ake buƙata. Kalmar kulu fi'il amri, amma suna kiransa fi'ilul ibaha, ba fi'ili na wajibci ba, saboda ka'idar Arabiya inda aka ce yi kaza umarni, to al'amru yaqtadi al-wujub illa inda tahaqquqi sarifin an al-wujub. Yi to yana fa'idanta da dole ne kai umarni daga Ubangiji, sai idan kana da abin da zai kau da umarnin daga wajibci. To nan da Allah ta'ala ce kulu, ku ci, ya mana an halatta muku ne, domin huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Kulu, ku ci, min thamari, daga wato ayan icen, idza athmar, idan ya samar da amfanin. Sannan kuma wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙinsa a kakan girbi. Me ma'anar wannan magana? Mana ku fidda zakar amfanin gonanku. Idan ka noma masara, ka noma shinkafa, dawa, ibro, acca, waɗanda zakka ke sauka a kansu, to Allah ce wa atu, ku ba da haqqahu, zakkan shi, yaushe? Yauma, ranar girbewa. To wani kare fanci yau ka girbe shinkafa, yau za ka la, kakan ake nufi, season din, harvesting season shine mai, shine ma na yau mahasani kenan. In ba ka ba, yau in shinkafa tana cikin kwansanta samfarera, za ka fidda zakka? Ba sai an je rice mill masu kamfanin casan shinkafa ko ba haka ba ne? A cashe buntun daban shinkafa, to nan sai ka ce to ga zakka. In kuma ka za ka ba da zakkan a yanda take cikin kwansanta, khalas, sai ka bayar. Amma dai wa'atu haqqahu yawma hasadi. Amfanin gona sai ya kai nawa ne ake ba da zakka? Ya kai ausuqi 5. Ausuqi 5 shine tiya wajen 300. Tiya 300. Tiya 300 ce daidai da ausuqi 5. Saboda wal wusqu sittuna sa'a. Duk ausuki ɗaya zai baka sa'i, in ka so ka ce tiya nawa kenan? 60. To 60 sau 5 nawa ne? 300. 300 nan sai ka kasa gida 10, shine haƙƙin Allah. Misali idan ka noma amfanin gona, shinkafa, masara, ibro, acca, tiya 300. To 10 cikin 300 nawa ne? Ina masu lissafi cikin ku? 10 into 300 nawa ne? 30. To tiya 30 shine haƙƙin Allah. Idan ruwan sama ne ya shayar. Idan kuma jigo ne noman rani, wannan 10 sai ka raba rabi. 30 ɗin ko? Sai ka shine nisful ushur, 15 kenan. Araftun? Suna ku ba da haƙƙi, wake ya shigo ciki? Ƙwarai da gaske. Wake ya shigo ciki. In ka faɗaɗa matsalar ma, kai hatta su tumatir sun shigo. Saboda amfanin gona ne. Mabunkushi ya shigo ko bai shigo ba? Kun san mabunkushi? Abin da ke bunƙusa ƙasa ya shiga. Doya mabunkushiya ce. Dankali mabunkushi ne. Makani, wato wanda ke fasa ƙasa. Kun gane ko? Su ne root crop kenan, root suke kiransu. Sai su fasa ƙasa, shine bunƙusar ƙasa. Wasu malamai suna ganin har da su za ka fidda zakka. Suka ce a'a, banda waɗannan, banda albiqalu min baqali wa qitha'ila, banda su. Abin da yake waɗannan sinfi din su ne. Amma Imam Abu Hanifa ya faɗa, domin Allah ta ce wa atu haqqahu, ku ba da arzikin abin da Allah ya fitar muku daga ƙasa. Allah bai fitar da su ba? Sai aka ce a to inda ya dalilin ku fitarwa daga ƙasa ne, to ai fitar da darbejiya.
Sai aka ce to ai wannan ba abinci ba ne. Ala kulli halin waɗannan su ne zafin da zakka. Allah ya ba mu ikon fitar da su yanda ya kamata. Wala tusrifu, kar ku yi barna. Barna shine yani ka nemi biyan buƙata daga abin da ya wuce kai bukatarka. Misali, mutum ya je inda ake sayar da abinci, ya ce a zuba mai abinci na ₦10,000 faranti ɗaya, ya ɗan caccakala kawai da kuma ba su kuɗi, sauran a zubar da shi. Wannan ɓanna ne, ko shakka babu. Kabalantana ko mai shan taba ba ɓanna da ta wuce wurin. Shi fa mai shan taba kamar naira ce na da yake banka mata wuta. Yanzu barin tambaye ku, mutumin da ya je aka ba shi abinci na 10,000 da na faɗa, ya lakuci loma uku, sauran aka zubar, bai laifi ba? To amma loma uku za ta amfane shi? Za ta amfane shi? Za ta amfane shi? Ƙwarai kuwa, ƙwarai za ta amfani jikin shi, amma aikin da ya ne laifi, amma shi abincin zai taimaka wajen gina jiki. To in dai wanda ya yi wannan abincin da ya ci mun yadda zai amfane shi, to ita taba saboda Allah ta ina za ta amfane shi yadda wancan loma ta amfane shi? To in dai wanda ya ci wannan loman abinci za ta amfane shi, amma mun ce haramun, to me yasa ba za ka ce mai taba ya haramun ba? Ba ku gane misalin ba ko? To da haka misalin barna kenan. Misalin barna kenan. Kana da takalmin sawa kafa 500, ina za ka yi su? Ran da ka sa wannan kafin ɗayan ka kiyoyo kan shi, an daɗe kafa ta mana. To shi ne ɓarna ba ta da kyau. Ko abinci ne kar ka yi ɓarna. In ka ci ka ƙoshi, to kuma sai ka ce wallahi cikin ya cika, amma bakin ne ba zai haƙura ba. To kaga yau da gobe sai cutar da kai. Wakulu washrabu wala tusrifu, kar ku yi ɓarna. To ɓarnan ce nan ake gaya mana. Innahu lalle Ubangiji la yuhibbul musrifin, baya son masu barna. Wa min al-an'ami.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wa min al-an'ami hamulatan wa me wa farsha. Wa min al-an'ami hamulatan wa farsha. Cikin dabbobi kuma da Allah ya halitta muku akwai hamulatan, akwai masu muku dako, shine hamula, ana ɗora musu kaya kamar raƙumi, kamar a'a jaki. Ana cin jaki ne? Ai na gaya muku ma'anar al'an'am ji ai. In ka ce misali ainihin raƙumi, saniya, rago da mata tinkiya, wannan su ne ajin an'am. Jaki ka ji shi waje, ko da dai ana ɗora mai kaya shi mata ba ya cikin habar. To amma kuma in ka ɗauki tun da al'an'am Allah ta'ala ce, to cikin dabbobin ni'ima al'an'am da ake ci akwai hamula, ai allati tuhammilunaha amti'atakum. An gane ko? Sannan wa farsha, wasu kuma ga sunan kawai da ciki suke ja, farsha a shimfiɗe suke. Waye su? Kulba, maciji, farsha. An gane ko? Kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, ku ci. Amma wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi khutuwat, hanyoyi na bata irin na shaitan. Dalili, innahu shi shaitan lakum gare ku aduwwun mubin, abokin gaba ne mai bayyana gaban, baya ɓoyewa. Shaitan kenan. Na karanta labari na irin adawar shaitan ga mutum. Shaitan wai ya je wani wuri sai tadda wani bawan Allah ya jingina da bango yana jiran lokacin sallah ya yi. Iblis Da ya duba da kyau sai ga mutumin nan da ya jingina da bangon nan, bangon ashe ya rarake a ƙar. Sauran ƙiris bangon ya rubto ya faɗi. Iblis da ya fashin baki sai ga to ai in ya bar mutumin nan bangon ya rubto yana jiran sallah zai samu shahada, aljanna kai tsaye. Shi kuma sai ga a to gaskiya na yi hasarar shi. Ya ce tashi kai sallah, ƙum ƙum fasalli, bawan Allah sallah sallah. Haji mugu ko? Sai mutumin ya ce da shedan, kai na gode. A ce ina ba na buƙatar godiyarka, ni in yi haka shine riba gare ni. Kalli wannan bangon saura kiris ya faɗo, ka samu aljanna, na yi hasararka, ba kuma zan ƙyale ka ba, tashi kai sallah, za mu haɗu nan gaba. La ilaha illallah. Domin yanzu idan ka koma kuma katangar ta faɗo maka, to ba shahada ba ne wannan, ka kashe kanka ne. Shi ke nuna maka ma'anar faɗin Allah, inna shaitana lakum mai aduwwun fattakhiduhu aduwwa. To nan ma ga abin da Allah ya ce, innahu lakum aduwwun mubin, abokin gaba ne na fili karara. Allah ka tsare mu da shi, Allah kare mu daga sharrin shi Allah. Aya ta gaba.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Na'am.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Thamaniyata azwaj, wannan ita ce aya ta 143. Allah ta'ala ya halicci thamaniyata azwaj. Thamaniya nawa kenan? Takwas. Azwaj dangogi. Allah ya halicci dangogi guda takwas daga jinsi guda huɗu. Ai mun ambaci wannan kusan jiya ne misali. An ce za mu zo kan aya din. To ga ayar ta zo. Allah shine wanda ya halicci thamaniyata azwaj, dangi dangi guda takwas. Min ad-da'an ithnayn, daga addan tinkiya akwai dangi biyu. Kaga tinkiya jinsi ne ɗaya, amma ga rago ga matarsa, ita ce adda'an. Arafton? Saboda haka idan ka ɗauki misali yankin tinkiya kowannan ɓangaren ai jinsi ne biyu, dangi biyu ne, ga rago ga matar shi, ɗaya kenan. Wa min al-ma'adh ithnain, sannan kuma daga akuya ga bunsuru ga matar shi akuya. An faɗi dangi nawa, ko in ce jinsi biyu amma dangi nawa? Hudu. Sannan kuma sai Allah ta'ala ce, to sai aka tsaya nan kafin a ƙarisa maka. Qula dhakarain harrama, gaya musu mazajin ne biyu Allah ya haramta, da ragon da bunsurun shine Allah ya haramta, ko kuma matayen biyu tinkiya da akuya. Allah na tambaya, ya ku mushrikai masu yi ma Allah ƙarya, wani ne Allah haramta cin guda biyun nan? Na'am. Amma ishtamalat alaihi arhamul unthayayn, ko kuma duk abin da wato mahaifa mahaifa na matayen suka kunsa shine Allah ya haramta. Tambaya ce. Nabbi'uni bi ilm, ku ba ni labari da ilimi, ku ba da bayani na ilimi ba da ka ba, amma za ku ba da bayani da ilimi ne in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya. To babu gaskiya. Kaga nan an ambaci dangi nawa? Dangi nawa yanzu? Hudu. Za mu ji ragon dangogin nan gaba. Ci gaba.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wa min al-baqari ithnain wa min al-ibli ithnain wa min al-baqari ithnain. Allah kuma ya ce wa min al-ibli ko wa min al-ibli, kuma daga ainihin raƙumi ithnain ga dangi biyu. Namijin raƙumi ake ce da shi? Namijin raƙumi amale, matar fa to kaga dangi biyu ne. Domin Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, ya ce wa khalaqnakum azwaja. To shine dangi dangi, ɓangaren tinkiya an ambata biyu, akuya biyu, sannan kuma ɓangaren raƙumi dangi biyu. Wa min al-baqari ithnain, sannan kuma ɓangaren wato shanu ga guda biyu, ga sa ga kuma sa nuwa. Wace Hausa ce daidai, sa niya ko sa nuwa? Duk ana faɗa ko? Yara ne ke ce sanuwa ko? Wai mai sa Hausa lokaci ke ƙwace mana ne? Akwai yaron da ce zan je ɗauko botiki. Na ce kai botiki ake ce? Yadda ka jin zan ɗauko botiki. In ce to ai bature cewa bucket, mu ne muka canza muka ce bokiti, amma ka zo kana cewa botiki. Hausa ce kuma agun wasu tana garawa. Wasu kan ce hawainiya, wasu ce bai wahainiya, wasu ce mahauniya ma. A Kano wace Hausa muke, hawainiya ko wahainiya ko mahauniya? Na'am, hawainiya ita tafi shahara, amma wahainiya fa Allah ba kuwa ce Hausa ba, balantana kuma mahauniya. Eh to amma duk Bahaushe in ka faɗa da ya fahimci me kake nufi, ko da dai an tafi a jirkice a karkace. Araftum? Saboda haka ya'ani a nan saniya mu aka san ake cewa saniya mai nono, kuma ba da kindirmo wake yi, sa ko saniya? In tambaye ku saboda Allah, da sa da saniya wanne ya fi muhimmanci? Na'am? Saboda me? A gashi ka faɗa tana ba da nono? Ba har na gaya muku ba, akwai cikin Mahatma Gandhi na India, kun san shi misali, mutumin nan mara jiki. An ce ya taɓa cewa shi saniya ta fi uwar shi, tunda yana bauta mata. Ya ce domin saniya tana ba shi nono har abada, amma uwar shi kuma duka-duka shekara 2 kawai. Allah ka ji rashin hankali. To, amma kowane da amfanin shi, saboda ainihin shi namijin saniyan idan bai barbara ba, ina za samu yaya ko misali. Duk abin da kaga Allah ya aje hikima cikin abin da ya. To shine Allah ta'ala ke cewa wa min al-ibli ithnain, daga duniyar raƙumi guda biyu ko ga raƙumi ga taguwa. Sannan kuma wa min al-baqar ithnain, haka kuma misali sa ga saniya. Qula dhakaraini harrama amil unthayain, ce ne da su mazajen biyu Allah ya haramta ko kuma matan biyu. Amma ishtamalat alai alhamlun thayin, ko kuma abin da wato cikuna ko mahaifa na matekun suka kunsa, su duk ne Allah ta'ala ya haramta. Am kuntum shuhada, ko ku ɗin nan shaidu ne, idh wasakum Allahu bi hadha, lokacin da Allah ya gaya muku wani abin da kuka kirkira, ku shaidu ne Allah ne ya gaya muku ya haramta kaza banda kaza, ku shaidu ne? A'a, kirkira kawai suka yi. Faman azlamu, babu wanda yafi zaluntar kansa, mimman iftara ala Allah kadhiba, sama da wanda ya kirkiri ƙarya danganta ma Allah, li yudilla an-nas bighairi ilmin, dan ya batar da mutane wato ba da ilimi ba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shirya da mutane wanda suke azzalimai. Aya ta gaba.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
To ina so in ja hankalinku kan wani abu da ya faru kusan watanni 2 ko 3 a garin Kaduna, inda wani mutum ya fito da sunan malami ne ya kafa hujja da wannan aya akan layya ko yanka ragon suna da kare. Kare yanka. Ya yanka kare cewa ina ne Allah, ana san ku samu labarin, ina ne Allah ya haramta cin kare, sai ya ja wannan aya ɗin. To yana daga cikin alamar ƙarshen duniya ka ɗauko aya ga inda ta dosa, kai kuma ka kai ta inda son zuciyarka ya dosa. Mai bayanin ƙur'ani daki-daki shine Annabi Muhammad. Duk wani mai tafsiri mai bayani bayan annabi ne, domin shi Allah ya bashi ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan maka da ƙur'ani ya maza dan kai musu bayani, kuma yayi bayani sallallahu alaihi wasallam. To duk wata fahimta taka ba ta hanyar shi ba bata ce. Tare da cewa mutane sun ɗau mataki akan wannan mutanen da makaranta aka rusa makaranta saboda ɓanna ya kawo al'umma. To ga ita ayar da ya kafa hujja da ita, wanda kuma tsagoron jahilci ne da rashin sanin makasudin abin da mai duka ke nufi. Ƙul, gaya musu, mu ɗauki kalma kalma. Ƙul, gaya musu, la ajidu fi ma uhiya ilayya, ni cikin abin da aka yi wahayi ni ban ga wani abu muharraman da Allah ya haramta ba. Abin da ya fara magana, ai babu wani abu da Allah ya haramta ala ta'imin, ga duk mai ci ya ta'amuhu da zai ci, ba wani abin da Allah ya haramta illa sai to kuji, illa an yakuna mai, sai dai idan mushe ne. Nawa? Audaman masfuwan, ko jini bai wuka, shine masfuwa kenan. Idan ka yanka rago wannan jini da ke bin wuka zirr shine masfuwa. To haramun ne ka taho da kwangiri ka tare jinin ka ci. Ai akwai masu yi a tana na jinin a gyara shi a ci. Masfuwa ya akhil karim. Allah ce jini mabi wuka ba za a ci ba. Biyu kenan ko? Aw lahma khinzirin, ko naman alade. Fa innahu, abin da kuka ji nan rijis, najasa ne, ba za a ci ba. Aw fisqan, ko ka ce ai fasikanci ne, ai uhilla li ghairi llahi bihi, ko kuma dabban da koda an halatta cin da to amma an kururur, shine uhilla, an kururta sunan gunki sannan aka yanka. Madadin ka ce a ce Allah akbar, a ce gunki akbar a yanka, to ai mushe ne, ta zama sahu ɗaya da alade. Kun fahimta? Sai wannan bataccen sai yake nuna cewa wannan su ne abin da Allah ka kun ji Allah ya ambaci kare, ya ambaci kare. La ilaha illallah. Faman itturra, amma duk wanda itturra aka tilasta shi, yunwa ta fafaro shi, buƙatar ci ta sa shi gaba, ko ya ci ko ya mutu, amma ghairu baghin, ba wai dama yana son ya zamanto mai wuce iyaka ba ne, shine baghin, ko ka ce ba mai son yayi zalunci, wala adin, ko mai wuce iyaka ba, ya ci, to fa inna Allah ghafurur rahim. Fa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai jinkai. Fa inna rabbaka ghafurur rahim. To wannan aya ta 150 da 45 ita ce wanda wannan bataccen ya gaya ma ainihin batattun da suka bi shi. To kuma ƙasa dole a tsarkake ta daga mummunan fahimta. Dole ne aka yi ma Allah ƙarya, ma'abota ilimin sai ƙarya ake yi, ya zamanto an riga an fita, saboda as-sukutu alal munkari munkarun, shuru akan munkari banna ne. Ka yi shuru akan abin da yake laifi ne, ka ja da baki, ka ƙi magana wai don tsoron ƙofar a soke kai na ranka da sukan mutane, inda gaskiya ka faɗa to munkari ne. To cewa to wai da wannan ne ya je yanka kare ya abin nan, abin ko daɗin ji babu shi misali. Wai to ai babu inda Allah sai ce ah to inda haka ne ma ai a cikin ayan babu inda Allah ce kar ka yanka babanka, ai sai ka je ka yanka shi dan a cikin ayan babu. A ƙwarai kuwa Ka dubi ayar gaba ɗaya. Allah ya ce banda yankan ba, sai ka je ka fara yin yankan ragon da babanka, ka kwanta ka ce baba Allah bai ce kada yanka ka ba, ka shaba masa wuka inda kana da hankali. To tsiyataku ne kawai. Kuma su ki zuwa ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke faice maka makasudin Ubangiji. Ba mun karanta aya mai lamba 44 ba? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan maka da dan kai bayani. Bayanin manzo shi za a koma zuwa gare shi, ba a baka fahimta sama da tashi. Sahabban shi almajiran makarantar farko ba za ka kai su ba. Jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, ko da kwana biyu ba mu jelar raƙumi ko? To wannan kenan. Saboda haka wannan fassara murɗaɗɗiya da wannan yayi kusa ne ɓata ce, kuma daɗinta kaga ai ba inda abin ya tafi ai. Haka ƙarya take, ba ta cin zango ko ina, sai ga Allah ya dan ƙofar ya rusar da ita. Allah ka kiyashe mu daga ɓata. Aya ta gaba.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Wa alal ladhina hadu harramna, mun kuma haramta ma waɗanda suka kira kansu suka ce inna hudna ilai, Yahudu kenan. Allah ce qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu ko walan yatamannahu. Cikin biyun nan wace ce ta Bakara, wace ce ta Juma'a? Wala yatamannahu Bakara, wala yatamannawnahu Juma'a. Abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Ya ku waɗanda kuka ce hadu, wai kuka ce Ubangiji ai mun dawo zuwa ga hanya, mun shiryu, mun daddara, su ne hadu kenan. Suka ce inna huduna kenan, su ne Yahudu. To Allah ta'ala ya ce waɗannan da suka ce su sun dawo hanya sun shiryu, Yahudawa kenan, to mun haramta musu cin kullazi zufrin, duk dabba mai farce irin na farauta. Zufur, close. Araftum? Wa min al haka ne? Wa min al-baqari. To ai mu ma a shari'a akwai abin da aka haramta wannan misali. Ana cin zaki? Ana cin zaki? Da misafa, cheetah. Kun san cheetah? Mai masifan gudun nan misali. La ba shi. To kitsan zaki fa. Akwai masu amfani da kitsan zaki sun ce yana maganin rheumatism. Shi ne sanyin kashi ko? Amma bai halatta. Saboda duk dabban da aka haramta to kitsanta ma an haramta shi. Saboda an yi gudun gara an tadda zago kuma kenan misali. Araftum? Tayyib. Saboda haka yani Allah ta'ala ce wa min al-baqari wal ghanami, haka kuma cikin shanu da dabbobi na ni'ima, haramna alaihim shuhumahuma. Su ba an haramta musu cin naman shanu ba ne da tumaki, a'a, kitse shine shuhumahuma. Aka ce banda kitsen an haramta mu saboda hukuba. Shuhumahuma ko illa ma hamala zuhuruhuma, in banda abin da kwatalan bayansu yake ɗauke da shi. Domin dole ne ka iska misali saniya, kaga bayanta akwai kitse da ya yi rambul, ya yi dajiya a jikinta, to shi wannan banda shi su ci. Kuna ji na? Awil hawaya, ko wanda ke can cikin kayan ciki, hawaya kenan, intestinal content na ciki.
Sannan kuma aw makhtalata bi azm, ko irin wato kitsen da ya rakaɓe ya shiga can lallokin kashi ya ɓoye. To ka ganin an tsananta musu ne saboda tsananin ta'annutancin da suka yi. Araftum? Sai Allah ta'ala ya ce zalika jazainahum bi baghihim, mun musu wannan sakamako saboda wuce iyakansu ne, saboda baghiyu da zaluncinsu. Su suka ce Allah ya yi halitta a kwana 7 sai ya gaji ya huta ranar Asabar. Shine ma'anar sabbat, shine ma'anar sabbatical. Su suka ce inna Allah faqir, ai Allah talaka ne, mu ne mawadata. Su suka ce da Annabi Musa wato ainihin al'ana jeta la, yanzu ka faɗi gaskiya. Fa kan su daga nan suka yanka dabbar dacen ba su ba. Kuma iri-iri su suka ce Allah ta'ala lokacin da Adamu ya ci bishiya, Allah da kanshi ya je aljanna yana Adam ina kake, ina kake, bai Allah kenan. A cikin littafin su Bible, tsohon alkawari da Book of Genesis misali. To waɗannan ta'addancin da suka yi da ire-iren su, na'am, in ka koma tarihin su a Madina, ta'addancin da suka yi ma annabi da shirya masa makirci abin da yawa. Hatta guba da suka ba shi a nama, ai ba Yahudiya ce, ana kiranta Zainab an-Nadiriya. To Allah na hakaito mana abin da ya ƙaƙaba musu, zalika jazainahum bi baghihim, mun saka musu saboda baghiyu, zaluncin su. Wa inna lasadiqun, akan gaskiya muke. Kuma wa man asdaqu min Allah haditha, qila aure biyu cikin Baqara. Indana waqt? Na'am, faddal.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Fa in kadzabuka ya manzan Allah, in ko sun ƙaryata ka, kuma sun ƙaryata shi, in sun ƙaryata ka ya manzona, faƙul ga ya musu rabbukum zu rahmatin wasi'a, Ubangijinku ma'abocin mayalwaciyar rahama ce, mana inda za ku tuba zai karɓe ku. Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadi, Allah shi ke karɓan tuba daga bayin shi. Ubangijin kuma abocin rahama ne wasi'a, mai yalwaciya, amma ku sani wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Ba'suhu, idan bugun azaba na Allah ya zo, to ba mu iya kawar da wannan azaba daga mutane da suke mujrimin, masu laifi, masu sabo. Allah ka tsare mu daga ba'as ɗinka. Indana aya, indana waqt, aya ta gaba.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Ina wannan Na'am.
كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا.
Na'am.
إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Barakallahu fikum wa iyyakum. Sayaqulu alladhina ashraku, waɗanda suka yi shirka. Ayo. Ya cika? La hawla wala. To shikenan, insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 148 gobe. Allah ya cika mana burinmu, Allah ka cika mana azuminmu, Allah ka yadda da mu. Ya Allah, ga juma'a ƙarshe a Ramadan, Allah ka kalle mu wannan haɗuwa ta mu a duk wurarenmu na tafsiri da muke. Ya Allah ka yadda da mu, ya Allah ka yi mana yayyafin alkhairin ka, ya Allah. Duk tsoro da muke da shi Allah ka ajiye mana. Duk marasa lafiya musulmi Allah ka ba su lafiya. Wanda suka koma zuwa gare ka da imani Allah ka haskaka kabarinsu. Yan uwa, kafin mu kammala, jiya bayan na ce da ku ku taimaka ku sano a alju ku ba waɗannan yara kun kyauta, don an sami wajen 10,000 jiya, ba taɓa samun haka ba.
Allah ya saka tare da halin da ake ciki. To sai wani ya turo text ce, a malam kyansa hidima irin wannan a turo mana musan account number, mai son yayi sai turo baki alaikum. To ga account number din, wa zai iya karantawa? Gashi TCC shine account name, the Coal Council. Na fata an gane ko? Bankin Jaiz ne, 00 guda uku 35 52254. Saboda haka wanda ke buƙata maza ka karɓi wannan account number ka tura, a turo abin da Allah ya kila ka sanar da wani. Harkar da'awa kullum na sha faɗa, ba a da'awa sai da dawa, in ba haka ba a shiga dawa kuma ba za a dawo ba, kuma ba za mu shiga dawa ba. Allah ya muku albarka. Saboda haka ban san ya za a yi, a liƙe ne ko za ku zo ku karɓa wanda za su abin nan a karanta muku? To ku ɗauki bayan ku maza maza maza. Eh, za a liƙe kuma ku rubuta maza maza. Na'am, yawwa, 00 karanta musu. Amin amin, barakallahu fikum.
TCC.
The Coal Council. Na'am.
000, 0 3 kenan, 3552254 Jaiz, 0003552254 Jaiz Bank.
Allah ya sa mu dace. Ku turo sannan ku gaya mu duk wanda za ku iya gaya ma, ku yada abin saboda aikin alkhairi, mu yi tarayya cikin alkhairin. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.